Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin darasin a cikin labaran namu na duniya daga nan AIZ TV Hausa. Idan yanzu ka fara ziyaran wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa tare domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon mu. A ci gaba da kawo muku labarai dangane da rasuwar mataimakin tsohon shugaban Najeriya General Muhammadu Buhari, a inda dai har yanzu ake ta isa wato birnin na London domin taryo ko ɗauko wato ainihin shugaban na ƙasar ta tsohon shugaban ƙasar na Najeriya wato Muhammadu Buhari, inda shugaban tawaga wato a Kashin Shatima, mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, wanda shugaban ƙasar na Najeriya wato a Yemi Osin, wato ainihin shugaban ƙasar Najeriya ya naɗa ko kuma ya tura a matsayin wanda zai jagoranci dawo da tsohon shugaban ƙasar a Najeriya, wato a inda tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan da takwaransa tsohon shugaban Ghana Nana Akufo-Addo sun isar da ta'aziyyarsu ga iyalan marigayi Muhammadu Buhari a London. Shugabannin biyu sun samu tarba daga mataimakin shugaban Najeriya Kashin Shatima, wato wanda shine ya karɓi wato ainihin baƙuncinsu a ainihin birnin na London a yau kenan, a lokacin da aka wato ainihin suka sauka a birnin na London domin isar da wato ta'aziyyarsu ga iyalan wato mamacin wato Muhammadu Buhari, a kuma ci gaba da kawo wasu abubuwa muhimmai da shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammadu Buhari ya kawo a lokacin gudanar da mulkinsa, wanda 'yan Najeriya ba za su taɓa mantawa da wannan abun ba. A shekarar wato 2016 ce wato Muhammadu Buhari, wato shugaban ƙasa a wannan lokacin, ya ƙaddamar da tsarin wato N-Power, wanda aka ɗauki matasa aiki, inda aka rinƙa biyan su a
Ka ganka.
Alawus na naira 30,000 duk wata.
Na ɗauka kana YouTube ɗin nan ne.
Duk wata, wanda hakan ya matuƙar taimaka ma 'yan Najeriya, inda kuma 'yan Najeriya sun amfana da wannan ainihin shiri, inda kuma har ƙarshen mulkinsa an dinga gudanar da wannan shirin na N-Power, wanda kuma a cikin dai mulkin nasa ne aka samu wanda suka ainihin cinye waɗannan kuɗaɗen, inda aka samu matsala aka dakatar da wannan shiri, inda tun a wancan lokacin aka ainihin hukunta wacce ta fara cin kuɗin, a kuma aka ƙara ba wata, inda a wannan mulkin kuma ita ma ta kwafsa, inda aka samu ana zarginta da cin wasu kuɗaɗe, inda dai aka yi freezing ɗin wato shi wannan account na N-Power, wanda har yanzu akwai waɗanda suke ainihin bin bashi na wannan A kuɗi, inda kuma ake nan ana ta jeka ka dawo don domin dai a samu a biya wannan kuɗin. A wannan dai shiri, wato tsohon shugaban ƙasan, wato Janar Muhammadu Buhari, shi ya ƙaddamar da wannan shiri wanda na N-Power, wanda kuma dubbannin 'yan Najeriya ne suka amfana da wannan shiri na N-Power. Ƙarshen rahoton kenan, sai ku biyo mu domin samun rahotanni dangane da wato marigayi Janar Muhammadu Buhari, wato tsohon shugaban ƙasar Najeriya.